بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. نعم.
حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين. وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون. واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق فبأي حديث بعد الله وآياته
وآياته يؤمنون. Wannan ita ce Suratul Jasiya ko Suratul Shari'a, kuma tana da cikin wayannan masu farawa da hamim nan guda bakwai, kuma irin ta su biyu ne da wannan da ta gaba wacce za ta ce tanzilul kitabi min Allahil azizil Hakim. Sauran da kuma hamim wal kitabil mubin su ma su biyu ne da Dukhan da kuma suratul Zukhruf, sai hamim ayin sun qaf, sai hamim tanzil min arrahman rahim, sai hamim tanzil kitabi min Allahil azizil alim ko ta Gafir. Su ne su shida waɗanda manzo sallallahu alaihi wasallama baya yin bacci kullum sai ya karanta su, saboda kai da ganin ma kalmar hamim wato tsari kenan. Wani lokacin ma sukan saka shi ya zama shi'ar na yaƙi. Hamim hummal amru wa ja'an nasaru fa alaina la yunsaru. Saboda haka a wayansu addu'o'i na manzo sallallahu alaihi wasallama yakan maimaita hamin hamin har kamar sau bakwai ɗin nan, sannan kuma ya ce hummal amru wa ja'an nasaru fa alaina la yunsaru. Surori ne waɗanda ya kasance muhimmai. Ita ma ta fara da wannan lafazi hamim, wanda wasu ke cewa Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik, Allah shine ya san abin da yake nufi da hamim ɗin nan. Wani sun ce a'a, ha din shine alhannanu, mim din kuma almannanu. Duka sunaye ne waɗanda sun zo a sunayen Allah subhanahu wata'ala, amma ba sa cikin asma'ullahil husna, amma kuma manyan sunaye ne. Wasu suna cewa an fara da waɗannan harafai ne don saboda Larabawa, wato a yi musu ƙalubale da shi, idan sun isa su kawo wani abu irin na Alkur'an da suke renawa, da suka ƙi amincewa da shi, da suka sa masa sunaye iri-iri, su ce waƙa ne, su ce bokanci ne, su ce menene ko ma menene, su zo da irinsa aidai da harafan da suka sani ne kuma da harshen su ne, amma sun kasa. Hakanan ƙur'ani ya gagare su. Kuma an ce duk sanda aka fara da irin waɗannan harfa a sura, to harafan da suke ciki irinsu za su fi yawa a faɗar wasu malaman. Wasu kuma sun ce abin da yasa ake farawa da irin waɗannan harafai don saboda jawo hankalin Larabawa, duk abin da suke yi su dakata su saurara, Saboda wani abu ne wani baƙo ba su taɓa jin irinsa ba. Ala kulli halin, duk inda aka samu irin waɗannan harafai an fara da su, to abin da yake nunawa dai cewa abin da zai biyo baya wani al'amari ne babba wanda ya shafi duniya da lahira, wanda ya fi irin nau'insu surori irin waɗanda ba su fara da irin waɗannan harafan ba. Hamim, tanzilul kitabi min Allahil azizul Hakim. Ana karanta Alƙur'ani, in kana so ƙur'anin daga ina yake, ina ne source ɗinsa, ina ne original? Tanzilul kitabi min Allahi al-aziz, ai saukar da wannan littafi min Allahi, daga Allah ne, al-aziz al-hakim, al-aziz mabuwayi akan dukkan abin da yake yi, kuma sannan al-hakim wanda yake mai hikima, kowane abu a inda ya ajiye shi a nan ya kamata dama ya zauna. Kowane irin abu yadda ya yi shi haka dama ya kamata. To wannan shine alhakim. Inna fis samawati wal ardi, hakika cikin sammai da ƙasai, yadda Allah subhanahu wata'ala ya halicci sama, babu wani al'amudi, babu wata gufa ko wata wacila da ta tokare sama bata faɗo ba. Yumsiku sama an al'ardi illa bi izni, ya riƙe sama bata faɗo ba sai da izininsa. Ita kuma ƙasar ga ta bata rubza ba. Da irin kuma yadda ya yi saman ya ƙasan da gani, kasan lallai ya isa gwani ne kuma shi kaɗai ne. Saboda haka aya ta ƙare da cewa liƙaumin ko ayatin ko lilmumini. Inna fis samawati wal ardi ayatun, La ayatun lil mu'minin ko wallahi ayoyi ne ga masu imani. Wato addinin musulunci in ka shige shi za ka yi ta ci gaba ne da ilimi, kana taraki kana taraki. Idan ka dubi sammai da ƙasai, babu abin da za su ƙara maka illa imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi khalqikum wa ma yabassu min dabbati ayatun liqaumin yuqinu. Halittarka kuma, idan ka dubi halittarka yadda Allah ya halicce ka, kuma ka dubi sauran masu rai waɗanda suke a bayan ƙasa, kaga kowanne daban Allah ya halicce shi, gashi yana tafiyarwa da harkokinsa yadda Allah ya nufe shi. Mutane ga su, aljanu ga su, dabbobi ga su, tsuntsaye ga su, duk abin da yake yawo a bayan ƙasa gashi. Bayan da kuma ka ga sama, ka ga ƙasa, ka kai kanka yadda kake tafiyarwa da rayuwarka, numfashinka da motsinka da hankalin da kake da shi, da yadda za ka ci abinci, da yadda za ka sha, da kuma yadda wanda ya lalace ta inda za ka fitar da shi. To idan ka dubi wannan, to sai kuma yaƙini ya zo maka. Saboda haka ayatun liqaumin yuqinuna, ayatun lil muqinina, wato ayoyi ne waɗanda su kuma wanda zaka samu promotion da ci gaba, ka taya daga kan muminanci yanzu ka zama wanda yake mai yaƙini. Idan kuma ka dubi wakatila filleli wan nahari wa ma anzalna minas sama'i min rizqin fa ahya bil arda ba'da mautiha wa tasrifir riyahi ko tasrifir riyahi wa tasrifir riyahi ayatun liqaumin ya'qilun. Idan kuma ka dubi yadda Allah ta'ala yayi dare yayi rana, idan wuni ya zo ga hasken rana, idan dare yayi ga duhu, Rana a samu dama a fita wajen neman abinci, wajen sana'a, wajen aiki, wajen karatu, wajen harkoki, duk a fita. Daddare kuma sai Allah ta'ala ya kau da ranar mai zafi, sai ya kawo dare mai sanyi. Shi kuma ga fitulu da Allah ta'ala ya saka, ko dai wata ko taurari da daddare, inda mutane za su samu su huta wahalar da suka yi daddare ko da rana, yanzu kuma su huta. Sannan kuma ga ruwa, Allah ta'ala yana saukowa da shi daga sama. Allah ta'ala ya kira ruwa rizik, wato duk abin da mutane suka samu na arziki, na abin da suke ma'amala da shi, daga sama yake. Wato ruwa ne yake saukowa daga sama, su sha ruwan, kuma sannan ya tsirar musu da abin da za su ci da su da dabbobinsu, su sha ruwa da su da dabbobinsu da sauran ƙwari, kuma sannan su zo su yi shuka, amfanin gona ya fito, ko da rani su yi ban ruwa, noman rani, shi ma amfanin gona ya fito. Da kuma irin yadda iska take kaɗawa, cewa irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake sarrafa iska ta zama ita ba ta ƙarfi yadda za ta riƙa ciccirewa bishiyoyi da gidaje da ɗakuna, ko tana ɗaukar mutanen ma ba. Allah ta'ala ya saukar da iska, yana sarrafa ta gwargwadon yadda mutane za su amfana. Duk irin wayannan in ka gani za ka samu cewa ayatu, wayansu ayoyi ne da suke tabbatarwa da kudurar Allah da kaɗai takarsa. Amma gawa liƙaumin ya aƙiluna, kaga ba muminina ba, ba yuqinuna ba. Kowa akwai irin aya da za ta zama da shi. Wannan aya ce sai masu hankali. To idan masu hankali sun lura da wannan, to sun zama masu hikima kenan, sun zama scientists ne waɗanda suke da ma'arifa, ilimi na science. Addini Musulunci addini na ilimi, kowane irin ilimi kuma na zahiri da ilimin baɗini. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala a waɗannan ayoyi guda uku, kowace take ƙarewa da abin da yake shine result, shine natija, shine income, outcome. Wato wannan lilmuminina, ga masu imani, wannan lilmuqinina, ga masu sakankancewa. Da sun imani ne haka, imani ana yin sa ne a ɓoye, bilgai, an gaya ma abu ka yadda. To kun yanzu ka gan shi a fili, ka zama kenan wato yaƙini, ka tabbatar abin haka yake. Da ka yadda dai kawai an gaya ma ka yadda Allah guda ɗaya ne, shine yake yin halitta, shine yake komai da komai. To amma da ka ga kuma ya yi waɗannan abubuwa, ka dubi yadda ya halicce ka, ka dubi yadda ya halicci sauran halitta, to sai ƙara yaƙini. Idan da abin a nesa yake, sama ne da ƙasa, baka iya hawa ka binciko gaba ɗaya, baka iya yin ƙasa ka binciko gaba ɗaya ba, to gashi a kan kanka, to ka zama kenan wato wanda yake da sani na yaƙini, ba wai wanda aka gaya masa ba. To sannan kuma kaga sauran abubuwa irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake waɗannan abubuwa da ya halitta, kuma sai ya nuna maka yadda za su ci gaba da rayuwa. Ga ruwa, waje Allah min alma'i kulla shay'in hayy, kowane abu mai rai Daga ruwa yake. To wannan kuma wani tunani sai mai tunani shi zai gano wannan. Saboda haka Allah ta'ala ya ce liqaumi ayatun qaum ya aqiluna, ga masu hankali. Tilka ayatullah, kamar yadda a surar Baqara ma Allah subhanahu wata'ala yana cewa inna fi ikhtilafil layli wan nahari wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa hu ar-rahman rahim. Inna fi khalqis samawati wa ikhtilafil layli wan nahari. Inna fi khalqis samawati wa ikhtilafil layli wan nahari wa ma mi wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa ar-rahman rahim. Inna fi khalqis samawati ko inna fi ikhtilafil layli inna fi khalqis samawati wa ikhtilafil wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri ma yanfa'u an-nasa wa ma anzala minas samai min ma'in fa ahya bihi al-arda ba'da mawtiha wa batha fiha min kulli dabba wa tasrifir riyahi wa sahih musakkari bayna samai wal ardi ayatin shi ma sai kaya liqaumin ya'qiluna. Zaka cewa da waccan ayar da wannan duka abu ɗaya suke bayani a fahimta. Abubuwan da Allah ta'ala yake yi bayan duk ya halicci sammai da ƙasa, ya halicci mutanen, to sai kuma ya kawo abubuwan da kuma za su amfana da shi. Ga ruwa nan, ga kogi nan, ga jiragen ruwa nan, ga iska nan, irin yadda ya halicci sama, wato nan duk sai ya dunkule gaba ɗaya abin da suke a can a aya uku, to a nan sai ya zama gabaki ɗaya, ya zama a cikin aya guda ɗaya. Tilka ayatullah, waɗannan su ne ayoyi na Allah subhanahu wa ta'ala, waɗanda duk wanda ya lura da su ya tabbatar da cewa shi shi kaɗai ne, inda ba da haka ba da an samu saɓani. Ya tabbatar cewa lalle shi gwani ne, don kuwa bai taɓa samun wanda ma ya taɓa yin irin wannan ɗin ba, kuma sannan ba a gurin wani ya koya ba, badi'us samawati wal ard shine ya ƙago. Na taluha da muke karanta su wa'annan ayoyin ya Rasulullah alaika gare ka bil haqq da gaskiya. Saboda haka iyakacin degwaninta kenan, iyakacin iyawa kenan, iyakacin nuna ƙudura kenan, iyakacin nuna iko kenan. To fa bi ayi hadisi, to su kuma wai mutanen Makka kafirai, wanne irin hadisi, wacce irin magana ba'adallahi, bayan maganar Allah wa ayati da wayannan ayoyin, bayan su kuma me suke nema ƙari wanda har sai an ƙara musu wannan da shi za su yi imani ba da wannan ba. Yanzu Allah ta'ala yana nuna wa'annan Allah subhanahu wata'ala maganarsa ta gaskiya, wanda littafin nan maganarsa ne, da kuma ayoyin nan, ayoyi na Alƙur'ani da kuma ayatul kauni, ayoyi waɗanda suke na duniya. Ayoyi iri biyu ne, akwai ayoyi na karantawa, akwai ayoyi da zaka kallata kuma waɗanda Allah kuma yi su ga sunan a duniya, ko baka iya rubutu da karatu ba zaka iya karantawa, zaka iya ganin akuya, zaka iya ganin mage, zaka iya ganin kaza da idanka, zaka ga tururuwa, zaka ga kiyashi, zaka ga mutum, zaka ga saniya, zaka ga raƙumi, zaka ga raƙumin dawa, zaka ga sama, zaka ga ƙasa, zaka ga ana ruwa, zaka ga halittun cikin ruwa. Su wa'annan su ma ayoyi ne. Idan baka iya karanta ayoyi kamar na Alkur'ani ka gano Allah ba, ka san shi kaɗai ne ya cancanta a bauta mar ba, to in ka dubi wannan to ka san wanda ya yi wa'annan lallai gwani ne, kuma lallai ƙasaitacce ne, kuma lallai ya cancanta a yi masa kowace irin biyayya.
Ko da mutum ne ya kasance mai fasaha, ya kasance wani ko hatsabibi, ya kasance wani iri wanda ya kasance babu irinsa, ya zama daban, to za ka cewa mutane suna jin tsoronsa, suna girmama shi, ko don saboda muhimmancin abin da yake da shi na ilimi, ko kuma saboda tsoron abin da yake ƙirƙirowa, ko saboda rashin imaninsa. To a shi Allah subhanahu wataala wanda ya yi kowa da komai, ka karanta ayoyinsa na kauni, ai ka tabbatar da cewa lallai babu irinsa, ya fi duk wani gwani gwaninta. Wata barakallahu ahsanul khaliqina, shi ne wanda ahsan, wanda ya fi duk wani mai halitta iya halitta. Ta bi ayi hadisin ba'adallahi wa ayatihi yuminuna. Fa bi ayyi hadithin ba'dahu yuminun, game da wasu ayar ƙarshe ta suratul mursalati. Babu wani abu da zai sa su yi imani in dai ba su yi imani da maganar Allah, littattafansa da ya saukar ba, da kuma aikinsa wanda shine ayoyinsa na ayatul kaun. Na'am.
ويل لكل أفاك أثيم. يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها فبشره بعذاب أليم. وإذا علم من آياتنا شيئا اتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. من ورائهم جهنم ولا يغني عنهم ما كسبوا شيئا ولا ما اتخذوا من دون الله أولياء ولهم عذاب عظيم. هذا هدى والذين كفروا بآيات ربهم لهم عذاب من رجز.
Lahum azabun min rijzin alim. Ya kamata ka riƙa ɗan ɗaga murya sosai. Wailun likulli affakin asim, azaba mai tsanani ta tabbata likulli affakin, ga dukkan wanda yake mai yawan ƙarya, al'asim mai yawan zunubi. An ce aya ta sauka ne ga Nadr bin Haris, wanda yake tafiya ƙasashen waje ya sayo kayan kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Idan ana karatun Alƙur'ani ya riƙa sakawa mutane don su shagalta ga barin sauraron karatun Alƙur'ani da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, su riƙa sauraron kaɗe-kaɗensa. To shine wannan aya ta sauka a gare shi, take faɗar Allah ta'ala ya san abin da yake yi, har ma ga sakamakonsa, shine wailun, azaba mai tsanani, ko wailun wani kwari ne a cikin wutar jahannama, wanda ita ma wutar jahannaman take neman tsari da shi saboda musifar da yake da ita. Afi mai yawan zunubi, ya samu ayatul lahi, zai faji ayoyin Allah, ayoyin Alkur'ani, tutula alai, ana karanta masa, sun mai suru mustakbiran, sai i ci gaba da girman kai da ɗagawa, ka Allah ya sama a kaman ma bai taɓa ji an karanta wa'annan ayoyin ba. Fa bashirhu bi azabin alim, kai masa albishir ya Rasulullah da cewa Allah zai masa azaba mai raɗaɗi. Sau daga wannan an saukar da aya ce gare shi, amma dukkan wanda zai kasance ya riƙa ɗauke hankalin mutane da barin karatun Alkur'ani, shi ma irin azabarsa kenan. Ko ma da menene, Bidiyo ne, audio ne, irin kafofin nan na sada zumunta wanda ga mutane suna saka abubuwa wanda suke ɗauke hankalin matasa, suke ɗauke hankalin mutane, ba ma karatun ƙur'ani, sauraron ma, ibadar ma, duk lokatan wato matasan yanzu ya tafi a danne-dannen waya. To da su da waɗanda suka ƙirƙiro irin waɗannan abubuwa, in dai da mummunan niyya ne, to babu shakka irin azabar su kenan. Abubuwa na ci gaban zamani wanda waɗannan na'urori da waɗannan dabaru wanda masu science, masu hikima wato suka ƙirƙiro, abu ne wanda ya kasance kamar takwabi ne wanda yake da kaifinsa iri biyu ne. In an ga dama a sari kafiri da shi, in ka ga dama kuma ka sari wani wanda kake ki. Kamar wuka ce zu haddaini ko zu wacce take da kaifi guda biyu. In ka ga dama ka yanka kaza, ragon layya, ragon suna, in ka ga dama kana iya yanka wani da ita. Kaga shi mai wuka ya yi wuka ne kawai ya kai kasuwa, ya kuma rage wanda ya saya ya yi aikin da zai da ita. A shana ma ba gatan nan ba, a shana ana sayarwa, wuta ce fa ana sayarwa a kasuwa. In ka sayo a shana, ko dai ka kunna saboda girki, wani ya kunna saboda shata ba, wani kuma ya kunna gidan wani ya ƙone. Amma wanda ya yi ashana ɗin shi ba ya yi don saboda mutane su je su cuci kansu ko su cuci waɗansu ba. Haka irin waɗannan abubuwa na kafofin yaɗa labarai, haka irin fina-finan nan, haka shirya fina-finan ma kansa. Kana iya shirya abin da zai shiryar da mutane, kana da lada. Kana iya shirya abin da zai ɓatar da mutane, kana da kamasho. Duk wanda ya yi abin da mutane suka shirya, shi yana da ladan ƙago wannan, kuma duk wanda ya shirya kuma sai an ba shi lada. Kaga wannan hanya ce ta samun lada. Amma kuma sai wai sai sun hada da ƴan wa'yansu abubuwa na kaucewa, na saɓa wa Allah, wai don saboda wannan fim ɗin wai yayi kasuwa. To zai yi kasuwar, amma kuma ka ji azabar ka ɗaya daga da Nadr bin al-Haris. Wa min nasu man yashtari lahawal hadisi yudilla an sabilillahi bighairi ilmin wa yattakizuha huzwa ulaika lahum azabun muhin. Shine dai duka Allah ta'ala ya faɗa a surar Luqman. Wa idza tutla alayhi ayatuna walla mustakbiran ka allam yasma ka anna fi uzaini waqara. A wancan aya ta ƙara, kai ka ci a kunnensa an saka wani yinki ko wani ƙaro ko wani gam aka saka aka toshe, ba zai ji ayar ba. Za mu gane cewa duk yawancin ɓata daga waje ake shigowa da shi. Shi ma wannan duba fa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tafi ƙasashe irin na Romawa, irin na Fursa, kawai sai ya sayo abubuwa na ɓatar da mutane, abubuwa na jan hankali, na kaɗe-kaɗe da raye-raye, ya buɗe gidan rawa. Nan ana karatu, can ana kira, duk sai ga duk an tafi. Wai za ra'au tijaran aw lahwan infaddu ilaiha wa taruhu qa'im. Irin sa ne ai Annabi sallallahu alaihi yana sallah, sallar Juma'a, daga jin kiɗa, hayaniya, duk sai gaba duk aka fashe daga masallacin, aka bar Annabi shi kadai qa'iman yana tsaye. Qul ma inda la khairu min Allah wa min tijara. Ka gaya musu ya Rasulullah, abin fa da yake gurin Allah na alheri, khairun shine yafi min Allah daga wasa, wa min tijara, har ma ciniki, saboda an hana yin ciniki a lokacin da ake sallar Juma'a. Gurin kai masu gaba da kai kadai, an ce sai mutum 12. Shi sa wa'in suke cewa sallar Juma'a ba za ta inganta ba sai da mutum 12. Amma duk wannan babu wata hujja mai ƙarfi.
Maganganu ne haka na malamai, wannan ya ce kaza, wannan ya ce mutum 40 ne, wannan ya ce mutum 10, wannan ya ce mutum kaza, wannan ba aya ba hadisi. Inda ba don saboda akwai su zancen huɗu ba da sauransu ba, to sallah ba ta sha bamban, sallar juma'a ba ta sha bamban da kowace irin sallah ba. Ko a yanzu haka idan ka je sallar juma'a, idan aka tsere maka kuku biyu ko uku haka nan, wani ya iya zama limamu, sai kuma sai iyar huɗu ba sannan sai yi sallar. Duk ya halatta wannan, tunda babu wani nassi wanda yake mai ƙarfi wanda ya hana yin haka. To a nan ne Shehu Ahmad Tijjani ke cewa in dai har ya zama cewa mutum zai zo yana karatun Alkur'ani, saboda rubba ƙari alkur'an wal qur'ani yal'anhu, da yawa waɗanda suke karatun ƙur'ani din kuma ƙur'ani yana tsine musu. Ka ce wani likulli affakin azim, azaba ta tabbata mai raɗaɗi mai tsanani, kulli affakin ga mai yawan ƙara a ƙarya azim, sai zama kai ma hakan ne. To haka nan ka ɗaure jijiyar wuyanka da kanka, kai kanka ka bai wa Allah subhanahu wa ta'ala hujja, kana karanta abin da kai ma kana yin wannan abu. Bisa ce irin wannan mutum ya shagalta da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama kafin ya zama normal, irin yadda idan ya karanta Alkur'ani, Qur'ani ba zai tsine masa ba, idan ya karanta Alkur'ani lada zai samu ba zunubi ba, kuma ba yana kafa wa kansa hujja da kansa ba ne ta irin yadda Allah zai kama shi da azaba ba. Min wara'ihim jahannam, baya ga wannan fa azaba a fakin, wato wailun ɗin nan da kuma azaba mai raɗin, har yanzu kuma min wara'ihim jahannam a gabansu kuma wannan fa, wato a duniya, to a gabansu wannan wara'i din, wato kaman a ce a baya, a'a, a gabansu a ranar tashin kiyama akwai kuma ta jahannam. La yughni anhum ma kasabu shay'an, abinda duk suka tara ko suka tsuruta na mulki, na ɗaukaka, na kuɗi, na ilimi, na isa, yan uwa, abokai, aminai, duk wannan la yughni an shay'an, ba zai taimake su da komai ya hana wannan azabar ta jahannama. Wala mattakazu min Allah, hakan nan ma abin da suka riƙa wani Allah gumakansu, su ma ba za su hana wannan azabar ba. Wanda suka riƙe su su ne majibintan lamarin su, mataimakansu, su ma ba za su iya ba. Walahum azabun azim, kuma har yanzu azaba mai girma ta tabbata gare su. Allah subhanahu wataala shine ya ce fa azaba mai girma, to ka san ko lalle mai girma ce, tunda shi mai girma ne, duk abin da ya ce mai girma ne, to lalle wannan abin mai girma ne. Azaba ta fi ma gaban a faɗi farkonta ko ƙarshenta ko iyakarta ko tsawonta ko zurfinta, kawai azabun azim. Haza hudan, shi Alƙur'ani Allah ta ya kira shi gaba ɗayansa hudan ne, shirya ne, masadar, ba ma yana shiryawa kawai zuwa shirya ba, a'a, haza hudan, Qur'ani shirya ne, don ku saboda gabaki ɗayansa shirya ne, duk abin da kama cinsa shirya ne. Ƙur'ani shirya ne, Ƙur'ani rahama ne, Ƙur'ani mai albarka ne, Ƙur'ani haske ne, Ƙur'ani rai ne. Wallazina kafaru bi ayati rabbihim, Wanda kuma suka kafirce da ayoyin ubangijinsu, shine alƙur'anin nan da wayancan ayoyi na kauni wayanda muka faɗa, su ma ga irin tasu azabar. Lahum azabu min rijizin alim. Suna wato azaba min rijizin, wato ta tsanani. Azabar ma akwai azabar da tafi azaba. Al'in kashafta annar rijiza, wayannan tarukan abubuwa na ayoyin Fir'auna da Allah ta'ala ya bi Annabi Musa, wanda su suka karya lagon Fir'auna har ya dawo yana roƙon Annabi Musa ya roƙi Allah subhanahu wataala ya yi musu wannan azaba. To ita ma wani irin nau'i ne na rijis, kuma sannan alimin, kuma sannan mai raɗaɗi. Wannan ita ce azabar su wanda suke kafircewa da waɗannan ayoyi na Allah subhanahu wata'ala, ayoyin Alkur'ani da kuma ayoyi na halitta, ayoyi na duniya, ayoyi na alam, ayatul kauni. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa mu riƙa imani da ayoyin Alkur'ani da ayatul kauni, kuma bayan wannan mu kuma riƙa yin aiki da su. Na'am.
الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. قل للذين آمنوا يغفروا للذين لا يرجون أيام الله ليجزي قوما بما كانوا يكسبون. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها
ثم إلى ربكم ترجعون.
Allahu Akbar.
Su kuma waɗannan ayoyi suna ƙara dai nunawa irin yadda Allah subhanahu wata'ala ikonsa ya kai iko, ƙudurarsa ta kai ƙudura. Waɗannan kuma waɗansu ayoyin ne su ma ga su a inda mai yiwa wani ya ce to ya halicci sama, ya halicci ƙasa, ya halicci mutane, ya halicci dabbobi. Wa min ayatihi khalqu samawati wal ardi wa ma bassa fihi ma min dabba wa ala jami'i za shauqata. To mun ji, to amma yaya yayi su? To da wannan sinadari, da wannan mahaɗi da ya aka yi su? To duk waɗannan ayoyi za su yi mana bayani da kuma irin yadda duk inda mutum ya kai da tamarranci ya ma abu sai kai haƙuri. Karka ce za ka yi saurin ɗaukar mataki don kana da ƙarfi a kansa. Ana kiran mutane su riƙa yin afuwa ga abokan gabarsu. Wala man sabara wa gafar inna zalika lamin azamil umur. Wallahi wanda yayi haƙuri ya yafe, inna zalika lamin azamil umur. Allah ce wallahi wannan yana daga manya-manyan al'amura na shari'ar musulunci wanda ake so kowane mumini in zai iya yi. Amma in ka ce ba za ka yi ba, shikenan. Wala man tasara ba da zulmi fa ulaika ma alayhim min sabil. Wanda ya ɗauki fansa bayan an zalunce shi ba za a kama shi da laifi ba, mutukar dai daidai bai wuce gona da iri ba. Aka yi ma ɗaya biyu, to wannan fa sai an karɓi kadin wannan ɗayan. Allah la yasakar lakum al-bahra litajriya fil fihi bi amri. Allah Ubangiji shine wanda ya hore muku albahar, teku, Ko da shi idan kaji an ce albahar, ana nufin teku. Annahar shine muke cewa kogi, irin kogunan nan na garuruwa, kogin Wudil, kogin Jama'ar da irinsu. Amma idan an ce bahar, to waɗannan manya-manyan tekun ake nufi, ocean. To shine wanda ya hore muku. In ka je ka dubi teku, da za a ce ka je ko Lagos ɗin nan, ka je Victoria Island, ka je ka dubi yadda tekun yake, ga ruwa ne kawai a kwance, ya tafi can jimawa ko kuma ya taho, ya taho, ya taho, a maimakon ya wuce, idan ya zo daidai gaɓarsa, sai dai kuma ya sama kamar tsahon benin nan, sannan ya dawo fam ya koma. Komai girman jirgin ruwa ko menene a ciki, in halitta ce, in ta shiga shi kenan, alan yi halaku. To in ka dubi wannan ruwan, yadda Allah ta'ala ya yi wannan ruwan, kuma ya hore maka kai ɗan adam ka yi amfani da shi na abin da za ka tafiyar da shi a nan rayuwarka ta duniya da lahira, ka san lalle sai dai horewa ta wanda ya yi wannan ruwan. To Allah ta'ala shi ne ya hore muku wannan teku, wanda in ka duba ba za ka gano fa ƙarshensa ba fa. Shi ko kogi in ka duba za ka gano ƙarshensa, amma shi wannan ina za ka ga ƙarshensa? Idan ka je Dakar, Senegal, to nan ka je bangon duniya kenan na yamma. Don daga wannan tekun idan ka yi yamma babu kowa, shi kenan kawai. Wanda ka zaga ma a ƙofar a jikin tekun ma har rubuta cewa nan ne ƙarshen duniya. To a nan ne za ga idan nan za a saka maka alluna, wannan hanya, wannan za ta fi Zaria, wannan za ta fi Kaduna, wannan Katsina, wannan. To can ku sai dai a sa ma allo ce wannan Amurka, ce dai wannan Ingila, wannan Indiya, wannan kaza. Sai dai kaga haka allon sai dai nuna maka kowanne gari na duniya ya wajen ina za ka bi ka je, saboda ka zo ƙarshen duniyar. To ne shine teku. To Allah ta'ala shine ya hore muku shi da ta jarir fulku, saboda jiragen ruwa manya-manya su riƙa gudana, suna tasarrufi, suna tafiya a ciki, bi amrihi, da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Ko a wancan lokacin fa za ka samu jirgi ya ɗauki kamar tan 100,000 fa, jirgin ruwa irin na da, ba ma irin na yanzu ba, amma ba zai lime ba, itacen ba zai lime ba, kayan da aka zuba ba za su lime ba, mutanen da aka ɗauko ko nawa ne suna ciki ba za su lime ba. Kuma a daɗin kuma fa iska ce take tafiyarwa da jirgin ruwa, ba yanzu ne da ake tukawa akwai inji akwai direba ba. Saboda ka sai yadda Allah ya yi da ku. To Allah subhanahu wataala, idan ka dubi ruwan, idan ka dubi kuma girman jirgin, idan ka dubi kayan da aka ɗora masa, wal fulki li tajri fil bahri bima yanfa'un nasa, da abin da zai amfani mutane a cikin su jiragen, lallai ka tabbatar da cewa Allah yana da iko, kuma ikon nasa ba irin na kowa ba. Ballantana a ce gumaka, a ce wai har za a bauta musu a bashi. Wali tabtagu min fadlihi, abin da yasa ya hore muku teku kuma yayi yadda za ku iya sarrafa Jirgin ruwa a ciki saboda tabtagu min fadlihi, don ku nemi falalarsa, ku nemi arziki, ku nemi abinci, ku yi fatauci, ku je haji. Da duk a jirgin ruwa ake zuwa. Ai har yanzu akwai wanda suke zuwa haji a jirgin ruwa. Wannan su ne durukul mawasalat na da, kuma har yanzu suka ci gaba. Na yanzu ma Allah ta'ala ya faɗe su a cikin suratul Nahli, wa ya khluqu ma la ta'lamu. Sannan kuma zai zo ya halicci nan gaba abin da ba ku sani ba. Shine aka zo aka bayan a ruwa ake tafiya mai nisa, yanzu an dawo ana a sama. Wannan kayan da wannan jirgin yake ɗauka kuma na saman ma shi ma zai ɗauka. Kaga wannan ma ya fi shi ma wannan duk Allah ne ya hore. Wannan ma ya fi ganin haɗari. Mutane fa akwai jirgi, kasan akwai irin masu 500 ɗin nan, mutane 500 a ciki, sannan kuma da kayansu da komai nasu yana ciki. Akwai kuma wanda yakan shi kuma na kaya ne ma kawai, amma a sama yake tafiya. Banda kuma irin motocin nan da ake da su yanzu, tirelan nan da abubuwa irin na mawasalat iri-iri. Bayan motoci, bayan jiragen ƙasa, akwai kuma tram. Ban san ko akwai wanda ya ita ganin tram ba, sai dai ko ina jin Alhaji Sani ya san tram, amma nan ban sani ba ko akwai wanda ya san tram. Na wani jirgi ne na ƙasa, amma shi ba inji ne da shi da direba ba, wutar lantarki ce take tuƙa shi. In ka je Holland za ka gan shi a nan, gani ka je Amsterdam, ina jin da kama a Masar ma akwai. Yawa, a Masar ma akwai shi. Amma idan a Najeriya yaya zai wannan jirgi? Wutar lantarki ne fa, tun shekaru aru aru an saka waya kebul a tsakiyar hanyarsa ya tafi. To wannan kebul ɗin ike dungura ike tafiya, baka taba gani kun ya tsaya ba. Yana da taragu uku. Shi yasa ake cewa tafiya mabuɗin ilimi. Amma mutane wato ga sunan mutanen yanzu, wai su wai in ba abin da suka sani ba yake abinsu, wai ba za su nemi sanin wani abu ba. Akwai mutane za ga cewa za ka yi tafiya da su mai nisa suna wani, amma daga shiga sai kawai shikenan, kawai sun kwanta bacci, ba za su zai wai sai an je garin da za a je. Duk abubuwan da suka faru a hanya duk duk su gani ba. To in dai junanka irin wannan, to har abada kai ku ba za ka yi ilimi ba. Ai wayannan abin da ke gani kamar a banza a banza, wata ran za su zo. Ni yanzu ni na san wannan zai zo, ai gashi ina magana sa, ina magana abubuwa. To da ba dan saboda na lura da su ba, ni ma ina yaron mai, yaya za a yi wannan? Za ka ga duk kowane irin abu da ake a gida, duk wani abu da mace take na abinci da saboda ko menene na iya. Bara kawai zan je ne in gare bare ne Allah karo iya ne in je in goshi tata ne na je na ba ta koko. To kan ta karɓi kokan ta zo, abubuwan duk da take da abin da ke duk na ɗauke. Dan ni ba a gida na zauna ba tun shekara 6 ban zauna gida ba, saboda duk a almaji na ƙare. Ni ban zauna da wata uwa da za mu shaƙu har na ga abubuwa yadda take yi ba. Amma ko menene, tun daga abin da ya shafi shara, abin da ya shafi tuwo, abin da ya shafi miya, koko, ɗan wake, menene ko menene, kitso ne, duk abin yadda na ga suna yi, za ka duk na ɗauke. To amma ku sai ku ce wai karatu wai sai wanda malami ya koya maka kawai shine ilimi. Ba za ka ga abubuwa ba. Kalmomin turanci, turancin nan babu wanda ya nuna mu, ni da kaina ne ƙoƙari na koya. Idan kuwa na ce da kai wannan kalma ban santa ba a turanci, to ba kuma ƙaramin dictionary ne zai bayyana wannan kalmar ba. Don 'yan ƙanana ƙanana su Oxford ruwa duk su ma ba za a samu ba, sai dai ko ka rubuta wa intanet. An kuma ba wanda ya koya mun, ba wani abin da sai dai kawai formality, an je makaranta Eh, tun alhamdulillah, tun da nake makaranta ta Turanci, ni bakar fata bai taba koyar da ni ba, daga Turawa sai inda ya kawo. To amma ba su su koya min asalin yadda har na fahimta asalin cewa Turancin ba. Za ka shiga don saboda jarabawa. Haka ma abin da ya shafi na Larabci ne, na addini ne, kowane malami sai dai zo ya yi bololonsa da hayaniyarsa ya fita, ni ba ruwana da shi. Sai an sa ranar jarabawa, dama akwai textbook, na kuma san subject din, shikenan na karanta da kaina. Amma ba na dogaro da abin da malami ya zo ya faɗa, ban saurare shi ba ma, ballantana na san me ya ce. Wa amma bi ni'matar bika fa haddis. Wa la'allakum tashkurun, ko kwa gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sakara lakum, shine wanda ya hore muku ma fis samawati wa ma fil ardi, abin da yake sammai da abin da yake ƙasa, Allah duk ya hore muku ku yi amfani da shi. Ya hore ƙasar kanta ka taka, iskar ka shaƙa, abubuwan duk da ya tsiro da su, wanda za ka ci ka ci, wanda za ka yi amfani da shi wajen hura wuta, wajen gashi nan dai abubuwa da yawa gaba ɗaya, duk Allah ya duk ya hore mana wannan. Kuma jami'an min, to amma wani daga ina suke? Daga ina saman take? Daga ina ƙasan take? Daga ina mutane suke? Daga ina kifi yake? Daga ina ruwa yake? Jami'an min, duk gaba ɗaya minhu, daga Allah suke. Kai ne kuma za ka je kai ta binciken yadda suke. Shi dai dama shi shi kaɗai ne, ko ya yi ɗaya, ya yi biyu, ya yi uku, ya yi hudu, har suka zama dubu, har suka zama, har suka zama biliyan, har suka zama kaza kaza. Amma da shi shi kaɗai ne. Saboda haka kowanne daga kowane irin abu da gari da za a ce ya ziwa ko kuma a jawaya, kamar yadda sojoji suke fada idan ana drill. To kaga wannan drill din, irin rawa da ake mana, idan ana yin rawa, ana cikin yin wannan sai aka shiga wannan, ana cikin quick march sai kuma koma slow march. To sai ake so a koma quick march, to sai a ce a jiwaya, to sai koma kuma quick march kuma, left right, left right. Amma slow shine wanda za a gani sai ana wasa da kafa irin ta hawainiya, to wani shine slow march. Duk wanda ya kasance ya iya wannan, ya gwanance a wannan, to idan ana yi to za yi kaman yana tsima, yana so ya je shiga a yi da shi. To haka idan aka ce a je kowa ya koma inda ya fito, kai ka koma ya cikin mahaifiyarka, wannan shi ma, ita ma mai ta koma cikin mahaifiyar, ita ma ta koma ciki, wannan ya koma, wannan ya koma, wannan ya koma, duk sai a koma Annabi Adam. Annabi Adam kuma sai ya koma ƙasa. To daga ina ka samu ƙasar ita kuma? To ita ma sai ta koma ga Allah gaba ɗaya, ya zama ba kowa sai shi kaɗai. Inna fi zalika la'ayatin liqaumin yatafakkarun. Saboda haka wayannan ayoyi ne, amma sai mutane masu tunani su za su iya gane wannan. Wannan kakon dubu kana gaya mutum, in ba ya bai amfani da kwakwalwarsa ba zai gane ba. Kana faɗa kila ma sai a kai ka garin kaulasa. Wallazina amanu, ka ce ga waɗanda suka yi imani, ya gafiru, su yi gafara, su yafe, lillazina la yarjuna ayyaman ga waɗanda ba sa ƙaunar ko jin tsoron ayyaman la, irin yadda ma'amalar Allah take waƙa'e, irin waɗannan abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya yi tsakaninsa da Fir'auna, tsakaninsa da Adawa da Samudawa, su duk ba sa jin tsoron irin wancan su ma ya faru a kansu. To ya Rasula, ka gaya waɗanda suka yi imani, ka ce su riƙa yafe wa irin waɗannan mutane, saboda ya jaze ƙauman, Bima kanu yakasibun, don saboda kowanne Allah ya saka masa da abin da ya aikata, in kyakkyawa ne, in mummuna ne. An ce sai na Umar da Ubay, Ka'ab bin Ubay, su ne waɗanda Allah ta'ala ya saukar da wannan aya a ruwaya ta farko akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura a ɗebo masa ruwa. Saboda haka sai yaron da ya tura shi ne sai ya hana kowa ɗiban ruwan, sai da aka ɗebawa sai na Umar shi ya ɗebi nasa, duk sauran mutanen Annabi suka ɗiba. Sannan shi kuma yaron da shi Ka'ab bin Ubay ya tura, ko Abdullahi bin Ubay ya tura, sai ya zama cewa bai dawo da wuri ba. Ishe yaya aka yi baka dawo da wuri? Ishe wallahi akwai yaro ne na shi Umar, shi ne ya hana ɗiba, duk sai da ya ɗeba wa Annabi, ya ɗeba kuma shi. Yace to lallai mutane ku sun yi gaskiya, sun ce dama za ka iya kiwata kare ya zo kuma sannan ya cinye ka. Wanda yana nuna ai shi mutumin Ansar ne, mutumin Madina ne, su suka gayyato Annabi, yanzu annabin har ya bunƙasa har irin yadda ma har zai rena su. To da sai na Umar ji wannan shine ya ɗauko takobi zai je ya kashe shi, shine sai Allah ta'ala sai ya saukar da wannan aya, a ce a kirawo shi, kar ya kashe shi, a yi masa rangwame. Wani kuma an ce saboda an saukar manzal da zai yi ƙurin ƙarar hasana, wa zai bai wa Allah subhanahu wata'ala rance kyakkyawa yadda za a biya shi da sakamako ninkin ba ninkin. To sai wani ba Yahude Finhas yake cewa to wato dai Allah ɗin na Annabi har ya talauce, an kuma dawo bara. To shi ma sai na Umar da ya ji wannan shine sai ta zai kashe shi, shi ma aka ce sai aka saukar da wannan. Wato dai ruwayar iri biyu ce. Man amala salihan fali nafsi, wanda yake kyawun aiki kamar yadda muka faɗa, liyaji zai kan bai ma kanu kasabuna. Saboda man amila salihan, wanda ya aiki kyakkyawa, fali nafsi, kansa yawa. Kai mai kyakkyawan aiki, kar kai tsammanin cewa wani kaiwa, kanka kaiwa. Wa man asa'a, wanda kuma ya munana, yayi mummunan aiki ko fa alaiha, har yanzu kansa yawa. Wanda ya kyakkyawa kansa yawa, wanda ya mummuna kansa yawa. Bai cuci kowa ba, shi kuma wannan bai karu kowa ba. Summa ila rabbikum turja'un, kuma dukkaninku zuwa ubangijin ku za ku koma subhanahu wa ta'ala. Ban sani ko akwai minti ko minti ɗaya. Muna yin magana na sunan Allah nan Al-Latifu. To yana daga cikin falalar ita Al-Latifu, akwai kamar yadda Imamul Gazali ya kawo wannan hikaya, yana cewa akwai wani mutum wanda wani sarki ya kama shi ya ɗaure shi, amma tun da aka ɗaure shi babu abin da yake yi sai inna rabbi latifun lima yasha, inna rabbi latifun lima yasha. Kawai shi ke karanta kawai inna rabbi lima yasha. Can sai ga wani matashi, wani saurayi da daddare ya zo masa ya ce tashi fita. Sai ce to ya zan fita, duk kofi duk a rufe. Na gaya ma ka tashi ka fita. Shi ne ya tashi, duk ƙofar da ya dosa sai ya ga ta buɗe, duk ƙofar da sai ya ga ta buɗe, har i fita. Yau ya bar kurkukun ya shiga gari. Shi ne ya waiwai yake cewa to kai kuwa wane ne kai wanda Allah ya taimake ni da kai ɗin nan na fita cikin wannan kurkuku? Yace ai ni ne bawan Allatifu lima yasha. Eh, ni ne bawan Allatifu lima yasha. Allatifun nan tana da muhimmanci. Eh, tana da muhimmanci ƙwarai da gaske, wanda duk wahala ta rayuwa ta yi masa tsanani, ya kasance bai mallaki komai ba kamar yadda mutanen duniya suke mafi yawansu, bai mallaki komai irin na duniya, ba shi da wani kama sayar, shi ba shi da wata sana'a, shi ba shi da wani jari, ba mai bashi. To zama dai fakirin jiddan, wato matalauci ƙwarai da gaske, ko kuma gashi yana son aure, Zuciyarsa ta ɗamfara da wata yarinya da yake so ya aure, amma babu abin da zai aure. Shi ba gidan ba, shi ba kuɗin ba, ba sadakin ba, ba abinci ba. Allah abin da makaranta daidai ya ba mu ladan da mai kukuri, Allah ya gafarta mana da mu da ku baki ɗaya, ya biya mana bukatunmu, ya ba mu wucewa lafiya. Wannan wata kar ya wuce sai kowa Allah ya gafarta masa, kowa ya biya masa bukatarsa, kowa ya yi masa abin da yake so, ya karo masa da abin da baya so. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
عبدا إذا صلى؟ أرأيت إن كان على الهدى.